أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Suwaye?
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد بن عبد الله ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina gami da kirari su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai al'amuransa a lokacin da ya so ya ƙaddara, wanda cikin ƙaddarowarsa da amincewarsa ya ƙaddare mu da haɗuwa a wannan sabon masallacin Juma'a da za a ƙaddamar da buɗe shi a wannan rana ta Juma'a, kuma a daidai wannan lokaci a cikin wannan unguwa ta Aliero Quarters a wannan gari namu na Birnin Kebbi, fadar jihar Kebbi. Ina addu'a wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Bisa umarni da shugabanni suka bamu cewa akwai buƙatar a gabatar da wani abu na tambihi da faɗakarwa kafin isowar imam, domin a gabatar da huɗuba da kuma wannan sallah ta Juma'a. Abin da zan yi magana a kansa a daidai wannan lokaci shine wato matsalar da take da alaƙa da buƙatuwa na addu'a wa wannan ƙasa da shugabanni da suke mulkan wannan ƙasa. Ya zo a cikin littafin Nahjul Balaga, Amirul Mu'minina Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa abubuwa guda huɗu duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da su, to alkawali ne a wajen Allah ba za a haramta masa cin gajiyar moriyar abubuwa guda huɗu ba. Daga ciki yake cewa man utiya du'a lam yuhramil ijabata. Duk wanda aka azurta shi da addu'a ya zama wato bai cire tsammani ba, yana haɗa ina shi ina shi ya koma zuwa ga Allah. Duk yadda tsanani ya yi tsanani, bala'i ya yi bala'i, musiba ta yi musiba, a ransa yana jin cewa yana da mahalicci wanda idan an kiraye shi ya kawo agaji yana agazawa. To duk wanda Allah ya ma wannan baiwa daga mo da katar a zuciyarsa ya zama yana ɗaga hannunsa yana kai lamarinsa zuwa ga Allah ya roƙi Allah. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya ce Allah ba zai haramta masa karɓa ba, domin alƙawali ne Allah ya cewa duk wanda ya roƙe shi zai karɓa masa. Allah maɗan sarki ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Ya lamarin yake?
أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Saboda haka
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan bayina suka tambaye ka dangane da ni cewa gashi suna da buƙata, ga su cikin matsala, ga ƙasa da gari yana neman ya tarwatse ya lalace, jama'a su shiga halin ha'ula'i, kuma suna neman inda za su kai agaji domin a kawo musu agaji. Allah ya ce fa inni qarib. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa wa bayina cewa ni ina kusa da su, Ina tare da su da ilimina da jina da wato ainihin ma'iyyata na wato ainihin taimako. Ujibu da'awatad da'i idza da'an, ina karɓa kiran mai kira idan ya kiraye ni. Abinda Allah kawai yake buƙata shine ka ɗaga hannu ka nemi agaji daga wajensa. Idan ka nemi agaji daga wajensa, ya yi maka alkawali wato ainihin zai karɓa maka. Saboda haka abinda ake so, falyu'minu bi, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Idan za ka yi wannan addu'a, ya kai bawan Allah, ana buƙatar kai kamun kafa, ka yi tawassuli. Mataki na farko, malamai suka ce ana so a yi itirafi na laifuffukan da muke aikatawa. Ka tuhumi kanka, ka zargi kanka akan cewa ka yi laifi, cewa ya Allah, ni bawanka ne mai sabo, ni bawanka ne mai laifi. Ya Allah, na tuba, na gane kuskure na, mun gane kuskuren mu. Ya Allah, ga buƙatar mu da muke da buƙata da ita a ƙasar mu, ya Allah ka biya mana. Malamai suka ce yana daga cikin wato kamun kafa mafi girma da ke sa Allah ya karɓi addu'ar bawa, ya zama kayi itirafi akan laifin da ka aikata, ka faɗa wa Allah cewa ka tuba, baka kyauta ba, ka yi alkawalin ba za ka koma ba. To nan take abin da za ka gabatar na addu'a Allah zai karɓa. Abin da Annabi Adam da Hawwa suka yi kenan da suna so Allah ya karɓi tubansu. Abu na farko da suka fara shine itirafi akan laifin da suka aikata. Buɗan bakin su, qala rabbana zalamna.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Buɗan bakin su sun ce a dakatar. Ina ga sai mu ci gaba da baki. Buɗan bakin su a daidai wannan lokaci, Annabi Adam da Hawwa sai suke yi itirafi akan laifin da suka yi, cewa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sai suka yi itirafi akan laifin da suka aikata, kuma nan take sai Allah madaukakin sarki wato ainihin ya karɓi addu'ar su. Annabi Yunus dan Matta shi ma da ya shiga cikin cikin kifi a cikin duhuwa, wato ya fahimci a wannan lokaci babu abin da zai sa Allah ya tsamar da shi a gaje shi face ya roƙi Allah ya itirafi akan wato ainihin zunubin da yi. Shi ma sai ya itirafi akan wato ainihin laifin da ya aikata. A wannan lokaci sai yake cewa wa zannuni in zahaba.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.